Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin mawakan Kannywood da suka fi arziki. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa ga wanda suke sababbi, ga wanda suke tare da mutum a baya, ku danna mana alamar like. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Kusan duk mai kallon fina-finan arewacin Najeriya, wato na masana'antar Kannywood, ya san suna da kwararrun mawaka hazikai. A kowane sana'a Allahu subhanahu wata'ala yakan ɗaukaka wasu kan wasu, musamman ta fannin daraja da ɗaukaka ko ta fannin arziki. Hakan ya sa muka muku bincike, muka kawo muku jerin mawakan Kannywood da suka fi arziki shi mawakan masana'antar wato ta Kannywood. Na shida, Umar M. Sharif. M. Sharif jarumi ne kuma mawaki ne a ƙungiyar Kannywood. Ya fara wa masana'antar wakoki yana da ƙarancin shekaru, sannan ya yi suna cikin ƙanƙanin lokaci musamman saboda daɗaɗɗen wakokin da yake na soyayya masu nishaɗantarwa. Umar M. Sharif shi da abokin sana'arsa wato Nura M. Inuwa sun kasance kamar tagwaye wajen tarin yawan masoya sannan da shahara. Sun taɓa yin wani album mai suna Rarrashi a tare a shekarar 2013. M. Sharif ya samu shahararsa ne ta ɓangaren waƙoƙi, kana ya fara fitowa a fina-finai. A hasashen da muka yi, fim ɗinsa na farko da ya fara fitowa a ciki shine fim ɗin Nas, da Adam A. Zango ya fito a matsayin babban jarumi. Sannan fim ɗin da ya ɗaga tauraruwarsa sama ta ɓangaren fina-finai shine fim ɗin Mariam. Hakan yasa jarumi ya yi nasara ya fito a matsayin na shida a cikin jerin mawakan Kano da suka fi arziki a masana'antar. Na biyar, Naziru M. Ahmad. Naziru wanda ake kira sarkin wakan San Kano ba zai yi a zancen mawakan Kano ba tare da an sanya sunan shi ba, domin yana ba wa ƙungiyar gudunmawa ta fannoni daban-daban. Shi dai mawakin ba na biyunsa domin salon wakokinsa daban suke da sauran mawakan, musamman ta fannin wakokin yabo da na siyasa, sannan uwa uba wakokin da yake da ake fitowa da shi a fina-finan Hausa. Shi ma wannan ɓangaren tasa yana kawo masa miliyoyin kuɗi har kai ga sarkin Kano Sunusi na biyu ya ba shi mukamin sarkin mawakan arewacin Najeriya. Naziru yana da wata gindimemiyar mota da aka yi iktifa'in cewa babu na biyun motar a duk Kano domin babu wanda yake da mota mai tsadar tasa. Don kuwa farashin motar tasa akalla ya kai naira miliyan 45. Hakan ya sa jarumin ya yi nasara ya zamanto a na biyar a cikin jerin mawakan Kano da suka fi arziki.
Sun kai maka har wuya, har wuya. Su kuɗi ko kamar su da shekara, shekara. Masu gulma sun tashi.
Na huɗu, Sani Musa Danja. Hirar Kannywood ba tare da Sani Musa Danja ba, lalle wannan hiran bata cika hira ba. Danja na ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da kuma manyan mawaka da suka daɗe suna bawa Kannywood gudunmawa. Yana da arziki na kwaren gaske, kuma Danja ambassador ne na kamfanoni daban-daban har da Glo. Yana da wakoki masu yawan gaske na hip hop da kuma R&B, sannan yana wakoki da ake fitowa da shi a fina-finai musamman a cikin fim din idan shi ne ya fito a matsayin babban jarumi. Danja bayan shi ya fito a na huɗu a cikin jerin mawakan Kano da suka fi arziki. Haka zalika Danja shi ya fito a na shida cikin jerin jaruman Kano da suka fi arziki. Sannan yana da katafaren gida a birnin Abuja. Hakan yasa Danja ya yi nasara ya fito a na huɗu cikin jerin jaruman Kano ko kuma in ce mawakan Kano da suka fi arziki.
Da masoya za mu gamo, alheri ba shi zamo ƙasa. Haka.
Na uku, Nura M Inuwa. Nura M Inuwa duk wani mai kallon fina-finan Hausa ba zai ce bai san shi ba, don kuwa yana ba da gudunmawa sosai a ƙungiyar ta Kannywood ta hanyar wakokin da ake ɗorawa a fina-finan. M Inuwa ya shahara sosai wajen iya waƙa musamman ta ɓangaren soyayya, ga kuma murya tattausa mai rasa zuciyar masoya, domin kuwa cikin wakokinsa akwai bayanai masu gamsarwa game da soyayya. M Inuwa yana fidda album biyu a kowane shekara wanda suke kawo masa miliyoyin kuɗi. Bayan wakokin da yake yi wa Kannywood, yana wakokin aure har ma da na siyasa. Hakan kuwa ba ƙaramin kuɗi suke kawo masa ba a kowane wata. Hakan ya sa ya yi nasara ya taho na uku a cikin jerin mawakan da suka fi arziki a ƙungiyar ta Kannywood.
Na zama keken zamani dole yin tuna da batun farko. Gini.
Na biyu, Dauda Kahutu Rarara. Rarara kusan duk wanda yake arewacin Najeriya mai jin harshen Hausa zai yi wuya a ce bai san shi ba, domin kuwa ya yi matuƙar shaharan gaske ta fannin waƙoƙin siyasa, musamman a shekarar 2014 zuwa 2018 a lokacin kamfen ɗin shugabancin Najeriya. Shi dai Rarara za mu ce duk wani mawakin siyasa a arewacin Najeriya yana bayansa wajen shahara. Kusan duk wani ɗan siyasan arewacin Najeriya burinsa ya ga Dauda Kahutu Rarara ya masa waƙa, domin kuwa idan Rarara ya wa mutum waƙa, lalle kuwa zai shahara. Amma shi Rarara jam'iyya guda ya kama a jam'iyyar siyasar Najeriya. Idan kai ba dan jam'iyyarsa bane ko kuma kana adawa da jam'iyyarsa, to Rarara ba zai maka waƙa ba. Ba shakka wannan ɓangaren da Rarara ya kama ta waƙoƙin siyasa yana kawo masa miliyoyin kuɗi a kowanne wata. Hakan yasa Rarara ya yi nasara ya taho a na biyu a cikin jerin mawakan Kano da suka fi arziki. Na san da yawa daga cikin wanda suka kalli wannan bidiyon sun yi tunanin waye zai a kasancewa na ɗaya a cikin jerin mawakan da suka fi arziki a ƙungiyar Kannywood. To na ɗaya shine Adamu Zango, Adam A. Zango kenan. Adam A. Zango jarumi ne kuma mawaki ne a masana'antar Kannywood. Wannan harkokin nasa na waƙa da fina-finai yana kawo masa miliyoyin kuɗi a Adam A. Zango bayan shi ya fi kowa arziki a cikin mawakan Kannywood, shine kuma ya fito na biyu a cikin jerin jaruman Kannywood da suka fi arziki bayan jarumi Ali Nuhu. A baya dai an ji Adam A. Zango ya bar harkar fina-finai, ya kama harkar waƙoƙinsa gadan-gadan. Hakan yasa ya tattare ya koma jihar Lagos da zama domin ƙarfafa harkokin waƙoƙinsa a can. Duk Kannywood an san cewa Adam A. Zango yana da arziki, domin ko motar shi da yake hawa mota ce ta miliyan 37. Hakan yasa Adam A. Zango ya nasara ya zama na ɗaya a cikin jerin mawakan Kannywood da suka fi arziki. To mun gode da kallon wannan bidiyon da kuka yi. Ku danna mana subscribe kamar yadda muka ci a baya. Sannan ku danna mana alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode.
Tafi ba jira, mata da maza kuma yunkura, mata ku bari shakara dan gayu sun.